Maulanmu Sheikh Dahiru Bauchi. To,
To ga sun shirya.
Salamu alaikum Shehu.
Kai tsaye ne muna ɗauka bidiyo magana da yi aka magana. Za ka fara yi aka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dai Dahiru Usman, an haife ni a wani gari a cikin ƙasar Gombe. Ƙasar Gombe da Bauchi duk da ƙasa ɗaya ce. An haife ni 1346 ranar Laraba 2 ga watan Muharram da hantsi, wanda ya dace da 1927, 28 ga watan Jun na wannan shekara. Kuma alhamdulillah, sunan uwata Hajja Maryam Suleiman, sunan babana Alhaji Usman Fulani ne. Ba ta inda muka haɗu da wata kabila, Fulani ne dukkan kakannina gaba ɗaya. Na rayu wajen babana, na haddace Qur'ani a hannunsa alhamdulillahi, na yi garari Tijjani a hannunsa alhamdulillahi. Ya tura ni shiga duniya in gyara tilawa, na shiga kuma na gyara, har na ji wani lokaci ana ce mini gangara, wani lokaci ana ce mini gwani. Daga baya ce in shiga Bauchi yi karatun ilimi, na shiga Bauchi zan yi karatun ilimi kenan na soma, sai Allah ya bayyana sha'anin nan na Shehu Ibrahim, sai na rataye da shi. Daga nan kuma sai na kutsa cikin sha'aninsa, har alhamdulillah na zama muƙaddami a cikin ɗariƙar Tijjaniya ta hanyar faidar Shehu Ibrahim din, kuma na zama hadiminsa alhamdulillah, har na zama surukinsa, na auri ƴaƴansa har guda biyu, ɗaya sai da Zainab ta rasu, na auri ƙanwata wanda muke tare da ita yanzu sai da Rahama. Na da ƴaƴa mahaddata Qur'ani 70 da wani abu maza da mata. Na da jikoki da yawa wanda suka haddace Qur'ani. Tarihin na ba wani mai yawa ba ne, wannan shine tarihi na.
To, Shehu, mun gode sosai, mun gode. Shehu, a cikin tarihi ka mana magana cewa kaman kana da ‘ya'ya 75 ko Shehu?
Wanda suka haddace Qur'ani.
Ok, ‘ya'ya
Waɗanda suka haddace Qur'ani ne 70 da kusan bakwai yanzu. Wanda maza da mata duk sun haddace Qur'ani 70 da kusan bakwai yanzu.
Ok, 77. To, Shehu, ok, to, Shehu, mun gode sosai.
Amma suna da yawa, sun zarta kan 80.
A Shehu, ok, ‘ya'yan da ka haifa sun kai 80.
Eh, sun zarta. Sun wuce 80.
Na'am. Jama'a, Shehu wai yana da ‘ya'ya 80, bi ma'ana 80 kenan, almost 80 ‘ya'yan
da wani abu suka haddace Qur'ani ko 70 da kusan bakwai.
To, Shehu, a cikin tarihinka ka fara karatu, sannan cikin tarihinka ka fara karatu sa'an ka tafi Kaula a gun. Na ce a cikin karatu magananka tarihi ka fara karatu a gida, sa'an nan ka tafi Kaulaha gun Shehu Ibrahim, ka je ka ci gaba da karatu. To Shehu, almajiran Shehu Ibrahim a ban ƙasa yau, Shehu, ku nawa kuka saura, sa'an nan kuna ziyarar juna?
Almajiran Shehu Ibrahim ba sa gidayuwa saboda suna da yawa kuma sun haɗa duniya duk, kamar yadda Shehu Tijjani ya alkawari ya ce ɗariƙarsa Allah zai bayyana wani mutum a cikinta, a hannunsa ne ɗariƙar za ta gama duniya. Sunan gama duniyanta faida, wato malle. Shehu Ibrahim ya bayyana, ya mun ya tabbata a hannunsa, ya zama ko'ina da ko'ina ɗariƙar Tijjaniya ta kai a hannunsa. Ƙasan Amerika guda biyu da ƙasan Europe da ƙasan Afirka da Sharqul Awsat, wato Middle East, ko ina akwai ɗariƙa ta Tijjaniya almajiran Shehu Ibrahim Kaula. Saboda haka ba sa rayuwa duk yawansu.
Okay. To, Shehu, da shi na ce almajiran nan kuna ziyaran juna, kun san juna ku duka, kuna ziyaran juna?
Muna hulɗa, muna ziyarar juna. Kuma muna da soyayya tsakaninmu da juna da runguman juna.
Masha Allah. To, Shehu, mun samu labari cewa kaman kowa da karama da ya samu a gun Shehu Ibrahim, wai naka ne na Alkur'ani.
Cewa ‘'ya'ya suna haddace Alƙur'ani. Shehu, haka ne an same shi ne a wurin Shehu Ibrahim, sa'an nan kuma ‘'ya'ya
Shehu Ibrahim
shekaru nawa suke samu sannan su haddace Kur'ani?
Shehu Ibrahim yana da babbar karama cikin karamominsa masu yawa, ya ce ya roƙi Allah ya mai da haddan Qur'ani ya sauƙi ya zama karamarsa. Walta hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Alhamdulillah, mun samu rabo mai yawa a cikin wannan karama ta Qur'ani, domin ina da 'ya'ya kamar yadda na faɗa da farko sun fi 70, yanzu dai akwai 72, akwai kuma biyar yanzu yi kusan su haɗa. In sun haɗa sai ya zama 77 kenan ‘'ya'yana wanda suka haddace Qur'ani maza da mata. Kuma yana da jikoki da dama wanda suka haddace Qur'ani da yawa fiye da haka. Muna da makarantu na haddan Qur'ani wanda muka kafa a nan Najeriya sun kusan 300. Kuma kowa ya shiga makarantar mun Allah ya yarda cikin shekara 4 zai haddace Qur'ani in ba wata kaddara ta nauyin kai ba.
To Shehu, a jinjiri kamar jariri jinjiri shekara nawa yake yi a gunka sa'an nan ya haddace Qur'ani? Na ce yaro in an haife shi jinjiri a gunka shekara nawa yake yi sa'an nan ya haddace Qur'ani?
A yaranmu mun samu yara wanda suka haddace Qur'ani.